Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وكان محمد بن أسلم الطوسي الإمام المتفق على إمامته مع رتبته أتبع الناس للسنة في زمانه، حتى قال: ما بلغني سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عملت بها، ولقد حرصت على أن أطوف بالبيت راكبا فما مكنت من ذلك. فسئل بعض أهل العلم في زمانه عن السواد الأعظم الذين جاء فيهم الحديث: إذا اختلف الناس فعليكم بالسواد الأعظم، من السواد الأعظم؟ فقال: محمد بن أسلم الطوسي هو السواد الأعظم. وصدق والله، فإن العصر إذا كان فيه إمام عارف بالسنة داع إليها فهو الحجة وهو الإجماع وهو السواد الأعظم، وهو سبيل المؤمنين التي من فارقها واتبع سواها والله الله ما تولى وأصلاه جهنم وساءت مصيرا. والمقصود أن من علامات أمراض القلوب عدولها عن الأغذية النافعة الموافقة لها إلى الأغذية الضارة، وعدولها عن دوائها النافع إلى دوائها الضار. فهنا أربعة أمور: غذاء نافع، ودواء شاف، وغذاء ضار، وداء مهلك. فالقلب الصحيح يؤثر النافع الشافي على الضار المؤذي، والقلب المريض بضد ذلك. وأنفع الأغذية غذاء الإيمان، وأنفع الأدوية دواء القرآن، وكل منهما فيه الغذاء والدواء. ومن علامات صحته أيضا أن يرتحل عن الدنيا حتى ينزل بالآخرة، ويحل فيها حتى يبقى كأنه من أهلها وأبنائها. جاء إلى هذه الدار غريبا يأخذ منها حاجته ويعود إلى وطنه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمر: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، وعد نفسك من أهل القبور. فحي على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم، ولكننا سبي العدو فهل ترى نعود إلى أوطاننا ونسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sa mu cikin rayayyu kuma muka sake haɗuwa wannan safiya ta Talata, wadda take ita ce 17 ga watan Muharram a shekara ta 1441 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma 17 ɗin ga watan tara a shekara ta 2019 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 77 a karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, babi na 10 muke da yake magana akan Alamomin cewa zuciya ba ta da lafiya da kuma alamomin cewa zuciya tana da lafiya, ma'ana yadda ake gane zuciya kalau take da yadda ake gane zuciya tana da matsala. Ya fara bayyana mana nau'o'in zuciyar dangane da cutar, cewa wata ta san ba ta da lafiya, wata ma bata sani ba, wata matacciya ce. Duk da ya zo mana kuma ya shigo mana maganar abin da ya shafi yadda ya kamata mutum ya yi dangane da tsayuwa akan gaskiya. Mutum zai tsaya ne akan gaskiya ba tare da lura da cewa sai an yawaita sannan zai samu nutsuwa ba. A'a, gaskiyar zai nema duk inda take, ita ce abin binsa, sawa'un mutanen akwai da yawa ko babu mutane da yawa, ko da shi kaɗai ne, inda ya tabbatar akan gaskiya yake, to wannan shine abin da ake nufi, kuma shine kuma aljama'a. To a siyaƙin wannan magana da muka yi, kuma ba kuma ta ba, makon da ya gabata mun tattauna dai akan wannan matsala cewa abin da ake nufi da jama'a yana zuwa ma'anar bin gaskiya da tsayawa a kanta komai ƙarancin adadin masu bin. Yana kuma zuwa akan da ma'anar lazimtar al'umma ba tare da an yi mata khuruji an kafirta ta ba. Shi ma duk wannan yana daga cikin jama'a. Kuma a wannan siyaƙin ne za mu ƙara tashi mu ji wasu maganganun na malamai. Ya ce wa kana Muhammadu ibn Aslam at-Tusi al-imamu al-muttafaqu ala imamatihi ma'a rutbatihi. Wannan bawan Allah Muhammad ibn Aslam at-Tusi a shekara ta 180 wajen haka dai aka haife shi, ma'ana kamar wajen shekarun da Imam Malik ya bar duniya sai aka haifi wannan bawan Allah. Imami ne al-muttafaq ala imamatihi. Malamai sun haɗu, waɗanda suka san suwaye malamai duk sun yarda cewa wannan imami ne, shugaba ne a addini, shugaba ne mai tsoron Allah, shugaba ne mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'a rutbatihi, tare da matsayinsa, ma'ana yana da cikin mutane masu matsayi, bal hatta a cikin masu bin ɗariƙun sufaye wasu suna sa shi a cikin al'abdal, amma kuma shi ba a kan wannan tsari irin nasu yake tafiya da za a iya siffanta shi da wannan siffa ba. Abin dai nufi, shi mai bin sunna ne matuƙa, ya zama abin koyi. Ɗaya daga cikin ɗalibansa Ƙabisa yana ba da labari cewa Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yushabbahu ko kana ashbaha bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadihi wa samtihi. Abdullahi ibn Mas'ud ya fi kowa kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajen wato rayuwarsa, tsarin rayuwarsa da hanyar da yake bi da halaye da ɗabi'u da yanayin magana, yadda ya ɗauko komai. Yana daga cikin mutanen da duk abin da suka gani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabbakawa a rayuwarsu, sai ya zama ana kwatanta shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan ɓangare fiye da sauran. Sannan shi Qabisa sai yake cewa wa yushabbahu Alqamatu bibn Mas'ud, ma'ana wa bi Alqama ibn Mas'ud, wa bi ibn Mas'ud Alqama, ma'ana ana kwatanta Alqamatu ibn al-Waqqas shi kuma da Ibn Mas'ud. Shi kuma Alqama shi ma akan kwatanta shi, ko in ce Ibrahim an-Nakhai shi kuma akan kwatanta shi da Alqama. Haka dai biyo ɗaliban Ibn Mas'ud. Ma'ana Ibrahim an-Nakhai ana kwatanta shi da Alqamatu, Alqama ana kwatanta shi da Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ana kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Ibrahim an-Nakhai sai Mansur ibn al-Mu'tamir, shi ma ana kwatanta shi da Ibrahim an-Nakhai. Shi kuma bayansa ana kwatanta Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, shi ma ana kwatanta shi da Mansur.
Bayan Mansur, bayan Sufyan al-Thawri, to ana kwatanta Waki' ibn al-Jarrah, shi kuma ana kwatanta shi da Sufyan al-Thawri. To sai kuma Muhammad ibn Aslam al-Tusi ana kwatanta shi da Waki', bal sai da Ishaq ibn Rahawayh yake cewa bal ya ma fi Waki'in a wasu abubuwa ne, shi wannan Muhammad ibn Aslam at-Tusi. Ishaq ibn Rahawayh yana cewa ma sami'tu min ahadin منذ 50 sanatan man kana mu'ashadda tamassukan bil athari an-nabawi ko bi athari an-nabi sallallahu alaihi wasallam min Muhammad bin Aslam at-Tusi. Kaga wanda Ishaq ibn Rahawayhi zai bashi wannan shaidar, lalle ba ƙaramin imami ba ne, wanda kuma shi kansa Ishaq imamun sunna ne, shine asalin abin gani a yi koyi da shi a sunna. Amma wara an nahar zamani ɗaya da suka yi da shi da su Ahmad bin Hanbal, bal har ana tambayar wani malami da Ahmad bin Hanbal da Muhammad bin Aslam at-Tusi, man huwa al-arjah? Yace in kana zancen tsayawa akan hanya, to Muhammad bin Aslam ya fi. To kaga wanda za a haɗa shi da Imam Ahmad, bal a fifita shi ma akan Imam Ahmad wajen biyayya ga sunna, to lalle ba ƙaramin imami ba ne. Wannan shine ya jawo abin da za mu ji yanzu. Mu ji sai ce atba'an nasi li sunnati fi zamanihi, duk zamaninsa babu mutumin da ya kai shi bin sunna a zamanin wannan bawan Allah Muhammad ibn Aslam at-Tusi, ku riƙe sunansa, babu wanda ya kai shi bin sunna. Hatta qala, sai da ta kai har yana cewa, ku ji wannan, la'alla a cikin ku a samu wanda zai iya gwadawa. Ma balagani sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa amiltu biha. Babu wani abu da aka taɓa ruwaitowa ya zo gare ni wanda yake sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai face na yi aiki da shi. Babu. Yace duk abin da ya zo min aka ce kaza sunna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kaza, to sai na yi. Kaku ai dole dole ya cancanci wannan lakabin da ake faɗi, ko ba haka ba ne? Har yake cewa walaqad haristu ala an atufa bil baiti rakiban. Yace wala har kwaɗayi na yi, na yi kwaɗayin a ce in yi ɗawafi akan abun hawa, akan raƙumi misali, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa ɗawafi da raƙumi yayi, inda wurin lokacin rairayi ne ake zagayawa a yi tsawafi. To sai ce ya yi kwaɗayin ya yi wannan, fama mukintu min zalika, ba a bani dama ba, ma'ana ban samu hali ba. Ko saboda yawan jama'a a lokacinsa ba irin yadda yake a baya ba. A taƙaice dai bai samu halin yi ba. To kun ga ashe wannan mutumin in ya zama haka ɗabi'arsa take, to ya cancanci a faɗi abin da za mu zo mu ji a kansa. Waye kuma ya faɗi wannan abin? Shi yasa ya ce fasu'ila ba'du ahli ilmi fi zamanihi. Wanda aka tambaya ɗin nan shi dai Ishaq ibn Rahawayhi ne, shine aka tambaye shi. Wani mutum ya tambaye shi ya ce ya Aba Yaqub, da ya kawo riwayar Ibn Majah da al-Imam Ahmad, kamar da yake in kun duba a ƙasa nan alama ta biyu, ya kawo wannan hadithin fi da aka tambaye shi anis sawadil a'zam, me ake nufi da as-sawadil a'zam? Alladhina jaa fihim al-hadithu, wanda hadithi ya zo dangane da su, idha ikhtalafa an-nasu fa alaykum bis-sawadil a'zam. Ibn Majah ya rawaito na hadisi, haka Imam Ahmad bin Hanbal, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ba zai hada al'ummata akan bata ba, al'ummata ba za ta haɗu akan bata. Me ma'anar wannan zancen? A ce duk al'ummar sun yadda su bata, babu wanda ya saba, babu mutum ɗaya kintsatse shiryayye, Annabi Allah maɗauki ba zai wannan ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithin da yana da riwayoyi da yawa, kuma ya zo ta hanyar sahabbai da yawa, duk da galibin turuq ɗinsa da'ifa ne, musamman shi wannan na Ibn Majah ɗin da Imam Ahmad.
Su yi magana saboda akwai wani abu khalaf a isnadin, don haka suka raunana isnadin. Amma bi majmu'i turuqihi hadithin yuhtajju bihi, cewa Allah maɗaukaki baya ɗora al'umma akan bata baki ɗaya, dole a samu wasu kintsatsu a cikinsu. To a cikin sai yake cewa fa alaikum bisawadil a'zam. To da Ishaq bin Rahawayhi ya karanto wannan hadisi a majalisinsa, fa qala rajulun ya aba Yaqub, sai wani mutum ya ce ya abu Yaqub, ya aba Yaqub, man sawadul a'zam? Ma'ana idan mutane sun sassaɓa, wa idza ikhtalafa an-nasu, in jama'a sun sassaɓa, wannan yayi nan, wannan ya bi wannan hanya, wannan ya bi wancan hanya, fa alaikum bisawadil a'zam, to ku bi inda dandazo yake. Asalin kalmar as-sawadul a'zam in fassarar Larabci zaka yi mata abin da ake nufi da yake ne inda jama'a suke da yawa. As-sawad al-a'zam, inda duhu mafi girma, ma'ana dandazon jama'a. To amma tunda dama muna siyaƙin a littafin nan ana karanta mana, ko Malam Ibn Qayyim yana bayyana mana ne cewa riko da sunna shine asali, bin gaskiya shine asali, ba bin dandazon jama'a ɗin kawai ba. In dandazon jama'ar ba akan gaskiya yake ba, to ba a bin sa. An gane abun? Yawwa, amma gaskiyar ake bi. To akan wannan shine kawo mana wannan maganar dan ya fassara mana abin da ake nufi da as-sawadul a'zam fa ba maganar taron jama'a ba ne. Shi yasa sai aka tambaye shi manis sawadul a'zam, wane ne ko suwaye waɗanda suka cancanta a ce musu as-sawadul a'zam? Fa qala, sai Ishaqu ya ce Muhammad ibn Aslam at-Tusi huwa sawadul a'zam. Muhammad ibn Aslam at-Tusi to shine as-sawadul a'zam. Yadda yake a wasu riwayoyin cewa Muhammad ibn Aslam at-Tusi wa ashabuhu wa man tabi'ahu. Muhammad ibn Aslam at-Tusi da ɗalibansa da duk wanda suka bi shi ko da daga baya, to waɗannan su ne as-sawadul a'zam. Saboda me? Saboda kallon wannan shine dalilin kuma da yasa na kawo muku asalin waccan magana da ta sa ake kwatanta shi da malamai wajen me? Wajen tatabbu'i da bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa. Kamar da kuma Ishaqun ya faɗa, kana ashaddan nasi tamassukan bi atharin nabi sallallahu alaihi wasallam. In dai an ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin wani abu, to Muhammad ibn Aslam at-Tusi ya tabbaka shi. Kaga in ka ɗauki wannan abun zaka ce kai wannan mutumin ya more. Duk abin da aka faɗi fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na wani azkar, na wasu sallar dare, na wasu ayyuka da zai su sadaka, su tafiya, yadda tsarin cin abinci yake, tsarin kwanciya, mu'amala da mutane, kyakkyawan halin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, san alheri ga mutane, duk irin waɗannan abubuwan ba abin da ya bari. Kaga ko ai ya cancanta a ce shine misalin da za a kalla in an bi shi a nan gaskiya take, ba a kuskure ba a wannan magana. Saboda me? Kamar ka ce wani madubi ne da akan kalli wa yake tsayuwa akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tamassukuhu, ku yi kula da wannan zancen, ba ta ɓangaren wani abu ya fice har za a ce shine gaskiya ko binsa shine bin gaskiya ba. A'a, saboda sai da aka kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kwatanta Ibn Mas'ud da manzon Allah, aka kwatanta Alqama da Ibn Mas'ud, aka kwatanta Ibrahimun Nakha'i da Alqama, aka kwatanta Mansur ibn al-Mu'tamir da shi abin nan Ibrahimun Nakha'i, sannan Sufyan ibn Sa'id da shi Mansur, sannan kuma Waki' da Sufyan, sannan kuma aka kwatanta Muhammad ibn Aslam at-Tusi da shi. Kaga kenan silsilar duk falalar da suka samu ta me? Ta biyayya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka duk mutumin da ya siffantu da bin sunna irin wannan, in an ce misali shine alamar gaskiya, to ba matsala ba ne. Wannan kuma shine abin da zaka samu a gun salaf, ana dangana cewa wanda suke tare da wane su ne akan gaskiya, ma'ana saboda an kula da binsa ga sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba ana nufin shine yanzu a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda in ka saba masa ka fita daga musulunci ko ka fita daga hanya ba. Ku fahimci wannan abin yadda ya kamata. Allah sa kun gane. Yau da haka babu wani mutum da za a ɗora shi irin wannan ɗorawar idan ba magabatan ne suka yi irinsa ba, saboda kuma kula da halinsa da ɗabi'unsa Da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen abin da yake yi. To shine dai yake faɗin wannan zance, ya ce faqala Muhammad bin Aslam at-Tusi, har ya sa alama can shi wannan hadisi ya ce rawahu Abd ibn Humayd. Au da na ce Imam Ahmad ko Abd ibn Humayd nake so in ce, Abd ibn Humayd ya ruwaito shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa Ibn Abi Asim sunna, wa Ibn Adi fil Kamil, gashi nan dai, wa ghayruhum an Anas radiyallahu anhu, wa da'afahu Ibn Kathir fi Tuhfati at-Talib, wal Busairi fi az-Zawaid, Zawaid na Ibn Majah kenan, wa Ibn Hajar kama fi Faid al-Qadir, wa Abdullah al-Ghumari fi takhrij ahadith al-Luma, haka ne ya ce, wa huwa fi as-silsilati ad-da'ifa, yana nan cikin silsilar da'ifa na Malam Albani. Ga alama ta uku ne ya ce su'ila ibn Rahawayhi man as-sawadul a'zam, fa qala Muhammad ibn Aslam wa ashabuhu wa man tabi'ahu. Na ambata mana wannan ko? Yace rawahu Abu Nu'aym fil Hilya wa min tariqihi az-Zahabi fi siyar, ni a siyar din na gano shi. To wannan kenan. Sai ya ce wa sadaqa wallahi. Malam Ibn Qayyim ya ce wannan mutumin da ya faɗi cewa Muhammad ibn Aslam at-Tusi huwa sawadul a'zam da shi da mutanansa, yayi gaskiya. Na rantse da Allah wannan magana gaskiya ce. Saboda me? Saboda shi ma abin da ya sani dangane da wani. Shi yasa sai ce fa innal asra, shi wani zamani ayyane ne, duk wani zamani, idza kana fihi imamun arifun bis sunnati, in ya zama a wani zamani, kowane zamani ne aka samu mutumin da masanin sunna, masanin sunna, da'in ilaiha, mai kuma kira zuwa ga sunna din, fa huwa hujjatu, to shine hujja. Ma'ana maganarsa ake kallo, wa huwa ijma'u, shine ma ijma'i. Wannan kar ka fassara shi a layin guluwi a cikin al-ashkhas, domin ai waɗanda ake guluwi fi haqqihim galibi dama za ga akwai wata karkata tasun da suka ɗora mutane a kai. In ba haka ba dama mabiya sunna ba sa guluwi a cikin malamansu, sai idan an samu karkata. In dai ana tsaye akan hanya, to ba za ka samu mabiya sunna sun yi guluwi sun wuce iyaka dangane da wani malami nasu suna siffanta shi ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko makamancin wannan ba. Amma duk mutumin da ya tsaya akan sunnar kuma ya zama ita yake bi kuma ya santa kuma ba son zuciya ba bid'a, kuma sannan halayensa sun yi daidai da halayen magabata na ƙwarai da sahabbai, sun tafi kuma sun yi kama da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya cancanci a ce wannan shine abun bi. Domin dama ai irin sun ake so a samu al'umma don mutane su samu abun koyi. Babu zamanin da mutane ba sa buƙatar su samu abun koyi, kowane zamani ana buƙata. To abin koyin shine gashi arifu an yakuna arifan bis sunnati, ya zama malamin sunna ne, ba wanda ya san falsafa da surutu da zance da iya har hada magana ta yi daɗi a kunnen mutane ba, ba wannan ba ne ilimi. Ilimi shine sanin sunna. Kun ga yana nuna maka cewa babu yadda za a yi addinin nan ya tsaya yadda yake fa ya kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai in ba tsayawa aka yi akan sunna ba. Duk inda kaga mutum yana kyamar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai taba zama fa imami a sunna ba. An fahimci wannan? Yawa, dole sai ya zama mutum masanin sunnan ne, mai san hadisai, mai san koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai san a karanta qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai san kuma a rayuwarsa ya kwatanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya ce ko ya yadda da shi. Allah sa kun gane wannan. Ya zama kuma da'in ilaiha, mai kira ne zuwa ga sunna din. To sai ce wannan duk mai wannan fa huwal hujjatu wa huwal ijma'u wa huwa as-sawadul a'zam. To shi ake nufi da as-sawadul a'zam, ba dandazan taron jama'a ba, a'a, inda kaga ya bi to bi, har sai idan wani abu na karkata ya bayyana gare shi, to shikenan sai a ƙyale shi, domin ba a bin mutum akan me, akan karkatarsa. Allah tsare malamanmu daga karkata. Yace wa huwa sabilul mu'minin, shine kuma sabilul mu'minin. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ashe mu'minai suna da sabil, Ko sabilul mu'minin kuma waɗanda su ne awwalul mu'minin a wannan zamanin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka hanyar su ita ce hanya. Duk wanda ya saba ma hanyar su, ya ce bai yadda da su ba, bai yadda da hanyar su ba, to ya saba ma sabilul mu'minin. Tunda babu dai wasu mutane a zamanin da aka saukar da wannan aya wanda su ne muminai in ba su ba. Da haka ba yadda za a yi su fita. Haka duk mutumin da ya karkace daga hanyar sahabbai, to ya karkace daga musuluncin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a yi shi. Da haka wannan mutumin da ya tsaya akan wannan sunna, huwa sabilul mu'minin allati man faraqaha, wadda duk mutumin da ya barta, wata ba siwaha, ya bi wata hanyar daban ba ita ba, wallahu Allahu ma tawalla, to Allah zai jibinta masa abin da ya dora ma kansa, ya jibinta ma kansa, wa aslahu jahannama, Allah zai shigar da shi jahannama, wa sa'at masira, kuma tir da ita a matsayin makoma. Wannan kamar da aya ta nuna wannan. Don haka ya ƴan uwa, abinda wannan darasi ke nuna mana daga wancan inda muka karkare a makon da ya gabata da kuma zuwa yau shine bin gaskiya shine asalin addini. Bin gaskiya kuma yana buƙatar sai ka zare son zuciya daga cikin zuciyarka. Duk abin da kake kansa ka tsaya ka auna shi. Shin wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah, ya ce bayi su bauta wa Allah da shi? To ka ci gaba. Shin wannan abun gadarsa na yi a gidanmu ko a garinmu ko wata jama'a da nake tare da ita ne suke kai don haka nake yi? To ka binciki wannan abu. In ba a kan daidai yake ba, to ka yi watsi da shi, kowaye tare da kai a kansa. Kada ka damu da zagin da za a yi maka, kada ka damu da cewa ka fanɗare. In dai akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake, to kai ne akan gaskiya. A yi ƙoƙari a lazamci wannan. Wannan ita ce fahimtar addinin musulunci. In ka bari ka dabaibaye kanka ko da wata tafiya, ko ka ɗora ma kanka cewa dole in ba a kaza kake tafiya ba to ba daidai kake ba, to fa za ka samu matsala tsakaninka da Ubangiji. Ya zama Allah kake nema ya yarda da kai, kuma ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Ya ce wal maqsudu, abin nufi dai, anna shine cewa min alamati amradil qulubi, cewa daga cikin alamun cututtuka ko cewa zuciya ba ta da lafiya shine udulaha anil aghdhiyati nafi'ati, shine karkacewar zuciyar daga abinci mai amfani, shine al'aghdhiya, abinci mai amfani. In zuciya ta karkace daga abin da zuciya ta saba ci, menene abincin zuciya? Imani, zikiri, aikin kirki. To in dai har zuciyar mutum ta karkata daga abinci mai amfani, almuwafiqati laha, wanda ya dace da zuciyar, ilal aghdhiyati darrati, zuwa ga abinci mai cutarwa, an gane? To lalle za a samu rashin lafiya. A wannan ko da ba ga zuciya ba, ɗauki misali dangane da jikinka, ko idan jiki ya ci abinci mai amfani, me zai faru? Jiki zai ginu, za a samu lafiya. In jiki ya ci abinci mai cutarwa, zai cutu, wala Allah ma ya mutu in guba ce, ko wala Allah wannan abin da zai ci ya rasar masa wani abu na amfanin ɓangaren jikinsa, duk gwargwadon dai abin da ya ci. Da haka zaman lafiyar jiki shine a ci abinci mai amfani, kar a samu mai malnutrition. In aka to haka zuciya take. In zuciya ba a bata abincinta da ya dace da ita ba, shine almuwafiqati laha, wanda ya dace da ita ba, to shikenan za a karkata a koma zuwa ga al'aghdhiya ad-darra, abinci wanda yake mai cutarwa. Don haka duk inda zuciya bata samu abincinta mai amfani da ya dace da ita ba, to lalle za a karkata zuwa ga abinci marar amfani, a bal abinci ma mai cutarwa. To wannan shine ko alama cewa zuciya ta lalace, zuciya ba ta da lafiya. Wa udulaha an dawa'iha nafi. Abu na biyu Da yake nuna alamar zuciya ba ta da lafiya shine karkatar zuciyar daga magani mai amfani ila da'i haddar, zuwa ga cuta mai cutarwa. Ga maganin da zai yi amfani ga jikin mutum, sai ya rabu da shi, sai ya ci wani abin da zai cutar da shi. A za a samu magani? Ba za a samu ba. To haka zuciya take. An gaya maka maganin zuciya shine kaza, gashi ne zai zo ƙara gaya mana: bin ƙur'ani, yadda da ƙur'ani, aiki da ƙur'ani, imani da ƙur'ani. Wannan shine maganin zuciya. Gaskata Allah cewa duk abin da Allah ya faɗa shine gaskiya. Gaibi da ba gaibi ba, gaibi da shahada, duk abin da Allah ya faɗa ka ɗauka gaskiya ne, ka yi imani da shi, ka karɓa 100%, babu kokonto. Kar ka fifita hankalinka akan maganar Allah, kar ka fifita hankalinka akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi ka zo ka ce kai baka yadda da shi ba, bai dace da hankali ba. Duk wannan alama ce cewa zuciyarka bata sallama wa Allah ba, bata sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin usulu aqidati ahli sunnati wal jama'a. La'alla wata rana ma yi magana akan iya waɗannan usul ɗin. At-taslimu lillahi wa rasulihi. Wannan an ce usul shine ginshiƙin da in har mutum bai same shi ba, to ya fita daga ahli sunna. At-taslimu lillahi wa li rasulihi, sallama wa Allah. Me ma'anar sallama wa Allah? Ba miƙa wuya kawai ta wajen bauta ba, an gane? Ta wajen ma'anar al-islam shine mai al-istislamu lillahi ta'ala bit-tauhidi wa inqiyadi lahu bit-ta'ati. Ba wannan gefen ba. Wato ya zama zuciyarka ta saki duk abin da Allah ya faɗa shine daidai. Ba zancen ma bin ba, bin dama wannan tilas ne, shine a gefen Islam. Shi yasa a Islam fassarar Islam menene? Ayyukan zahiri, in ka haɗa shi wajen fassararsa da imani, imani kuma ayyukan batini ko yawwa. To nan zancen da ake yi shine ka yadda, ai na sha faɗin wannan haka ko da ba da wannan ma'anar ba, ka yadda Allah ya fi ka ilimi, ka yadda duk abin da ya faɗa shine daidai, lafazin da ya amfani da shi ya fi naka kyau, ba ka ci wa Allah gyara a maganarsa, maganarsa ita ce daidai, in ta saba wa taka to kai ne za ka janye taka ka bi tasa. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin komai da ake saninsa. In yayi magana dangane da abin da ya shafi lahira da abin da ya shafi addini, to ya fi ka saninta. To hatta a lamarin duniya in yayi magana ya tabbata ya ce kaza, to ya fi naka. Duk abin da ya mutu ya bar shi ya a cikin maganganunsa, to ba kuskure a ciki. Ai za ku ji na sha faɗin wannan abin duk a cikin wannan ma'anan ne. So nake in jawo hankali mu yadda da wannan magana ta at-taslimu lillahi wa rasulihi, sai ya zama ka miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya fi ka. In dai hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi wani abu na karo da shi, ko ka fifita maganar wani malami a kansa, ko ka fifita wata tafiyar wata jama'a da kake cikinta akan wannan hadisin, ko kuma zuciyarka ko hankalinka ka fifita ta akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to baka miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya fi ka sani ba. An fahimci wannan? Shine ma'anar at-taslimu lillahi wa rasulihi. To wannan at-taslimu lillahi wa rasulihi yana cikin madamin na abin da zai sa ka samu zuciya lafiyayya. In baka sallama wa Allah ba, to akwai cuta a zuciyarka. Baka sallama wa manzon Allah sallallahu, to akwai cuta a zuciyarka. Zuciyarka ba kalau take ba. Kuma mutum ba zai zama imami a sunna ba sai ya samu wannan at-taslimu lillahi wa rasulihi. Sannan ya ce fahuna arba'atu umur. Da haka wannan zancen namu zai koro mu zuwa ga mu ce akwai abubuwa huɗu da ya kamata mu fahimce su a wannan abin da ya ambata. Ghidha'un nafi'un, mun ji ɗaya, abinci mai amfani. Wa dawa'un shafin, da magani mai warkarwa, gefe ɗaya kenan. Wa ghidha'un darrun, Akwai kuma abinci mai cutarwa, guba, da abin da zai bata ma ciki, da abin da zai bata ma ƙwaƙwalwa, abin da zai bata maka zuciya da sauransu. Wada'un muhlik, da kuma cuta mai halakarwa. Waɗannan su ne abubuwa huɗu. Sai ce falqalbu sahihu, zuciyar da take lafiyayya, yu'thiru an-nafi'a shafi ala ad-darri al-mu'dhi. Duk zuciyar da take lafiyayya to tana fifita, shine yu'thir, tana fifita abin da yake mai amfani, abinci mai amfani kenan, kuma ashafi da magani mai warkarwa. Tana fifita shi ala darril mu'dhi, akan abu mai cutarwa wanda zai sa ma na ƙasa a jikinka. Abincin da zaka ci ya cuce ka, ya sa ma bacin ciki, gudawa da sauransu, in muna zancen jiki kenan ko, da abin kuma da zai cutar da kai dai a wani ɓangare na jikinka ko ya halaka ka. Wal qalbul maridu bi dhiddi zalika, zuciyar da kuma ba ta da lafiya to kishiyar wannan zuciyar mai lafiya ce. Don haka menene abincin zuciya? Gashi nan sai ce wa anfa'ul aghdhiyati, mafi amfani a cikin abinci shine ghidha'ul imani, shine abincin imani. Wani zai ce imani ma ashe abinci ne? Eh, abinci ne, amma ba na ciki ba mai tuwo da miya, na zuciya ne. Zuciya abinda take buƙata ta zama rayayya shi mai imani. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Ba haka Allah ya faɗa ba? Babban abu shine Allah, idan mutum matacce ne Allah ya raya shi. Da me ake raya mutum? Da imani. Don haka rayuwa tana samuwa ne da imani. Kuma zancen da ake zancen zuciya ake, zuciya ta zama lafiyayya shine ta zama mai imani. Wa anfa'ul adwiyati, kuma a cikin magunguna, ku kula da waɗannan sunayen, wanda bai ƙware a bambancewa tsakanin kalmomi a larabci ba zai rikice akan wannan. Al'adwiyatu jam'in me? Jam'in dawa. Yawwa, dawa'un ana nufin magani, da'un ana nufin cuta. Wawun ɗin nan ƙarin nan shine bambanta su. Al'adwiyatu, can kuma al'adwa'u, an gane? Yawwa, cututtuka. Don haka al'adwiyatu magunguna, anfa'ul adwiyati magunguna da suka fi amfani shine dawa'ul qur'ani, maganin qur'ani. Wanne maganin qur'ani yake? A rubuta a sha? Ba shi ake nufi ba. Yawwa, a yadda da shi, hurufuhu wa ma'anihi, da harufansa da ma'anoninsa, ka yadda cewa zancen Allah ne. Duk abin da ya faɗa ya fi naka amfani. Allah ya fi ka sanin komai, ka yadda ka gaskata, ba ƙarya a ciki, ba kuskure. Shine sai ka ji zuciyarka ta samu waraka. Amma duk irin rubutun da kake sha, in baka yadda da Ƙur'ani ba, baka yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to Ƙur'ani ba zai ma amfani ba. Ka fahimci wannan zancen? Idan mutum zai ce ba zai bi hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama saboda ta iyayensa da kakanninsa tafi, to duk shan rubutun da zai a rubuta masa Ƙur'ani kakaf ya shanye, ba zai warke ba, saboda cutar tasa ba ta jiki ba ne, wannan kurɓa ya sha a jikinsa. Cutar ta ina ce? Zuciyar ce ba ta yadda da ƙur'anin ba. Don haka sai zuciyar nan ta karɓi ƙur'anin, ta yadda da shi, sannan ƙur'anin zai maka amfani. Haka yadda da ƙur'ani da gaskata shi da sallama masa shine babban magani. Wa kullun minhuma, kowanne ɗaya daga cikinsu, dame dame, al-iman wal qur'an, ko fihi al-ghidha'u wad dawa'u, akwai wannan abincin, akwai kuma wannan maganin. A cikin imani akwai abincin zuciya, akwai kuma maganin zuciya. A ƙur'ani akwai abincin zuciya, akwai kuma maganin zuciya. An gane abin da ke nufi? Yawwa. Wa min alamati sihhatihi aidan, har yanzu dai daga cikin alamomin cewa zuciya lafiyayya ce. To yanzu ina jin ya gama kawo mana alamun rashin lafiyar ko?
Ko wanne ya fara kawo mana? Ai mun karanta alamun rashin lafiya, ko da ke a cikin siha ɗin muke. Yawwa, alamun siha yake kawo mana har yanzu, abubuwan da suke nuna cewa zuciya ƙalau take. To ga ƙari: wa min alamati sihhatihi aidan an yartahila an ad-dunya hatta yanzila bil akhirah wa yahilla fiha hatta yabqa ka'annahu min ahliha wa abna'iha. Daga cikin alamar cewa zuciyar mutum ƙalau take, sumul take, sawai take, an yartahila anid duniya, ya fita daga wannan duniyar, ya ƙaura, shine ma'anan yartahil, ya tashi ya batta. Ba fa na nufin ya kashe kansa ba, ma'ana ce abinda ake nufi an yartahila anha ruhiyan, da ruhinsa da tunaninsa da wato ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa gaba ɗaya ta rabu da wannan duniyar, ya koma hamminsa shine lahira. Hatta yanzila bil akhirati, har sai ya sauka a lahira, wa yahilla fiha, ya zauna a ciki, hatta yabqa, har ya wanzu, ka annahu min ahliha wa abna'iha, kamar dai dan can ne shi, gashi a duniya da jikinsa, amma wajen mu'amalarsa in yana so ya ci nasara a duniya, kuma alamar cewa zuciyarsa kalau take, shine zai yi mai ya rabu da wannan duniyar. To wannan a ɓangaren me yake? Alamar siha ta ɓangaren maganin sha'awa. Wancan da ya gabata alamar siha ta ɓangaren maganin shubuha. An gane? Domin wannan zancen duniya, in mutum yana sha'awar duniya, yana son ya dawwama a cikinta, hankalinsa gaba ɗaya ya koma ya tattara ga harkar duniya, to wannan gefen me? Gefen sha'awa ce. Yana so ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya samu matsayi kaza, ya zama shine kaza, ya waye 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 wa duka tattara duniya ita ce a gabansa. To kun ga a cikin ɓangaren sha'awa wannan yake. Shi ko wancan na abin da ya shafi ka samu magani na imani, magani na ƙur'ani, zuciyarka ta cika fal da imani da ƙur'ani, wannan kuma zai maka maganin me? Shubuha. Zai kuma iya zama wancan ɗin yi maganin wannan, wannan ma yi maganin wancan, kowanne. To alamar lafiya lau kake, wallahi shine ka rabu da wannan duniyar. Ya kai bawan Allah, kada ka sanya duniyan nan ta zama a zuciyarka take. Ka yi ƙoƙari duniyan nan ta zama a tafin hannunka take. Tafin hannun ma ka yi kan tafi da ita. Ai mun san kan tafi, ko ba ka ba? Ka riƙe abu riƙon kan tafi, ko ka ɗora ta a kanka, ka yi abin nan ɗurare. An kun san ɗurare? Yawwa, musamman in tulu ka ɗauka, a ce ba gammo. Ai akwai masu iya, sun iya ɗaukar tulu ba gammo. To irin kiyayewar da za ka yi da bi a hankali da za ka yi wa duniya, to ka ɗauki kanka haka, ka ɗauki duniyan nan haka take, yanzu nan za ka goce ta faɗi, ku rabu da ita, kai sallama da ita. Kada ka bari ta zama a zuciyarka. Hankoro da haƙilo, kullun zancenka ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza na duniya. Wallahi kai ƙoƙari ka rabu da wannan. Ba a ce ka zauna da talauci da ƙasƙanci ana wulaƙanta ka ba, a'a, je ka nemi abin da zai fidda kai daga ƙasƙanci, ka nemi aikin da zaka ci abinci ka ci da iyalinka. Amma wannan daban, tara duniya kuma da mallakata shi kuma daban. An gane wannan? To kar ka sa duniyar gaba ɗaya ita ce rayuwarka, ta yadda in ka rasa wani abu na duniya shikenan hankalinka zai tashi, ba ka da nutsuwa. Ka ga mutum yana ramewa ba don komai ba, kawai saboda yana son wani abu bai samu ba na duniya, kuma hankalinsa duk ya tashi, kullum a cikin tagumi. In ka tambaye shi me tsoron wutar jahannama kake, wa za ka samu yana da wannan? Wanda za ka gan shi ya tagumi ya shuru, ya ce ya aka yi ne, ko wuta kake tsoro? Da wahala ka samu mai wannan da zai ce maka wallahi tsoron Allah nake, tunanin in haɗu da Allah. Wannan sai dai ka ji wannan labarin sahabbai da tabi'ai ko? Amma mu zamanin in ka ga mutum ya tagumi, dama sai dai a ce garin ne ko jikin. Allah ya kyauta. To shine ce ka zama kamar wanda yake ɗan lahira ne shi, ba ɗan duniya ba.
Ja'a ila hadhihi dar, ya zo wannan duniya ne. Wannan hadhihi dar ana nufin darid duniya. Ya zo wannan gidan ne na duniya ghariban, a matsayin bako. Ya akhudhu minha hajatahu, ya zo ne ya ɗauki ‘yan bukatunsa, wa ya'udu ila watanihi, zai koma ƙasarsu. Idan ka ga bako, an ce bako, wato shi yasa wannan hadisin shi ma, duk da maganganu da wasu malamai suka yi akai, duk da dai hadisi ne da ya tsira ya inganta bayan dirasa mai tsawo. Wannan hadisin, me dalilin da yasa al-Imam Nawawi har ya sa shi a cikin Arba'unan Nawawiyya? In kun kula ai dama me a cikin Arba'unan Nawawiyya ne irin hadisan da aka sa, hadisai waɗanne iri? Jawami'ul kalim. Yawwa, na farko jawami'ul kalim ne, kalmomi ne masu tarin ma'ana, amma kuma lafuzzansu ba su da yawa. Lafazin ɗan kaɗan za ka ji hadisin ƙanana, duk yara an haddace, amma kuma in ka tashi fassara su manya-manyan ma'anoni ne da su. Sannan kuma alaiha madarul islam, a kansu aka gina musulunci, dukansu ginshiƙai ne a musulunci. Wannan shi ke nuna maka irin fahimta mai zurfi da al'imamun Nawawi yake da ita, ya tattara. To wannan hadisin, kana so ka ji daɗin duniyan nan, wallahi ka riko da wannan maganar hadisin nan. Wanne ne wannan hadisi? Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Abdullah Ibn Umar: kun fi dunya ka annaka gharib. Ka zama a duniya kamar kai bako ne. Wala annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya kwatance. Ka zama a duniya kamar kai bako ne, aw abiru sabil, ko mai wucewa, ko kwana ɗaya ma ba zai ba, kawai wucewa ya zo yi, ya zo wucewa. Yanzu dan Allah mota ta tsaya, ta taho daga Bauchi ko Gombe za ta Kano, sai aka tsaya a yi sallah, za a wuce. Mutum zai shigo ciki, suka tsaya a nan Birnin Kudu misali, ɗaya daga cikinsu za ka ga ya shigo cikin gari, ya zauna a wata rumfa, ya ce a dama masa fura. Misali nake yi, in aka ce minti kaɗan sallah kawai za a wuce, zai zauna a nan ya waya, wani ya zo ya same shi ya kawo masa saƙo, a yi waye, a za a yi wannan, za a jira shi? Ba za a jira shi ba. Wannan ita ce surar. To haka za ka ɗauki wannan duniyar, cewa tsayawarka a wannan garin, wannan duniyar, iya abin da ya kawo ka kenan. Ɗauki buƙatarka, maza mana tattara naka yi naka, garinku za ka koma. Ina ne garinku? Lahira. A can ne za a baka gidanka tabbatacce. Gidan kuma guda biyu ne kawai, da na daɗi da na azaba. Kuma a yanzu wannan rayuwar ta duniyar, wannan tattaro bukatun naka, haɗo nan da haɗo nan, a nan ne za ka yi aikin da za a lissafa maka inda natijar taka za ta zama a ɗan wannan lokacin. Irin wannan tsayawar motar, za a ce je ka karɓo saƙo gun shagon wani, maza ka dawo mota ku yi sallah, maza a tafi. A iya wannan tsakanin za a aika maka, za a kwatanta maka, za a yi maka hukunci ina ne za ka je. Za ka in ka ɗauki duniyan nan, wallahi da irin wannan fassarar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ji daɗi. Ba za ka zo ka ji haushin wani akan wannan duniyar ba, ba za ka je ka saci kayan wani akan wannan duniyar ba, ba za ka kashe wani saboda wannan duniyar ba, ba za ka yi ƙyashin wani ya samu ba ka samu ba akan wannan abin duniyar. Sai ka kwantar da hankalinka, naka zai zo. Baka buƙatar hasada, baka buƙatar ƙyashi, baka buƙatar duk waɗannan abubuwa. Ka natsu, ka kwantar da hankalinka. Bal in ka samu ma bala'i ne a gare ka, saboda ƙarin hisabi ne ya ƙaru akan abin da za a yi maka na hisabi. Haka ne ko baka? Wannan dai na san mun sha wannan zancen. Gwargwadon abin da ka tara a duniya, gwargwadon yawan hisabin da zai ƙaru ran kiyama. Kana da shi da yawa, a daɗe a kanka. Ba ka da shi da yawa, ka wuce. Shi yasa matalauta sai sun daɗe a aljanna kafin masu kuɗi, saboda ana can ana ta lissafi. Ko ba haka ba ne? Wannan zancen, in ana zancen lokacin da za a ɗauka wajen maka hisabi, to haka zancen yake. To da ka ɗora ma kanka abin da zai maka nauyin da sai ka zo ka yi bayanin ta kaza ta kaza ya shigo, ta kaza ta kaza ya fita, a daɗe ana tattauna, kuma inda haƙƙin wani fa sai ka biya. Kuma da me za ka biya? Ba kuɗi. Ayyukanka na alheri su za a kwasa a bayar. Kai, bai gaskiya mutum yana da hankali bai kamata ya damu da wannan duniyar ba.
Bai kamata ya azabtar da zuciyarsa akan wannan duniyar saboda ya rasa ta, ko kuma wato saboda wani abu ya kubce masa nata ba. Wa'udda nafsaka min ahli alqubur, ka lissafa kanka cikin ma'abuta kabari. Ma'abuta kabari, ka kaddara duk da aka kai wani, aka tona ramin nan aka sa shi a ciki. A kullum ka je wannan wurin, dan Allah, tsakanin da Allah, kana tunowa cewa kila fa gobe ni ne za a kawo nan. Kowa tunaninsa mun gama, mun yi jana'izar ne, ana bugo masa mawaya, yanzu nan muka gama, ya tafi, ya ci gaba, ana dawowa ya ci gaba da harkarsa. A zamanin yanzu, na sha faɗin wannan a nan, da wahala ka samu wanda za ka yi sati kana tuna shi in ya mutu. Wani ɗama baya yin sati yana tuna babansa. Ana gama zaman makokin nan ya manta, ya ci gaba da harkarsa, ya koma garin da yake aiki, shikenan, business as usual, ya manta. To amma baya tuna cewa la'alla fa shi ne gobe ne ko jibi ne, la'alla ma yau. Mutum nawa suka tafi, ana dawowa daga kabarin aka mai da su, sun je sun raka wannan ɗazu, kuma su aka je aka kai. An samu wannan da yawa. To abin da zai zama maka wa'azi wallahi shine ka riƙa tuno waɗannan abubuwan, ka riƙa yawo da su a zuciya, ka riƙa sa su, su za su sanya ka a hanya wajen me za ka yi, menene ba za ka yi ba. Sai ce fa hayya ala jannati adnin fa innaha, ku taho zuwa ga gidajen aljanna na dawwama, shine jannatu adnin. Adin ana nufin dawwama. Fa innaha, domin kuwa ita, manazilu kal'ula, su ne masaukinka na farko. Wa fi al-mukhayyamu, akwai kam kam a ciki na jin daɗi. Walakinna na sabyul aduwi, sai dai kuma mu a nan duniya kamar kamammu ne, ribatattun yaƙi ne da abokin gaba shaiɗan ya kama, ya tattare mu, ya zagaye mu da abubuwan sha'awa da son jin daɗi. Fahal tura, shin kuna ganin na'udu ila autanina wa nusallibu, za mu koma zuwa ga ƙasarmu? Domin daga ina muka fito? Da can asali da aljanna ake, ko ba haka ba? Annabi Adam a ina yake? Yana aljanna. Me ya faru ya fito? Sabiyul aduwi, abokin gaba shaidan ya yaudare shi, ya yi masa ƙarya, ya yi masa makirci. Za mu zo nan gaban mu ji irin yadda Malam Ibn Qayyim ya fassala mana daki daki, sai mun yi darussa da yawa ma akan wannan nau'o'in makirci. Makircin farko da shaidan yayi wa Annabi Adam shine da ya yaudare shi, ya ce masa: "Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al khalidin." Abin da ya gaya masa kenan. Ubangiji bai hana ku wannan ɗan itacen kar ku ci ba sai dan gudun, shine ma'anar illa an takuna, illa Allah takuna, sai dan gudun kada ku zama mala'iku. In kun ci ana zama mala'iku, ko kuma za ku dawwama ba mutuwa. Za mu zo mu ji wannan. Da wannan fa yau dare shi kuma saboda ya ji daɗin abin da ke cikin aljanna, komai sai dai fa kawai a kawo maka, komai sai dai a kawo ma. Tunani kawai za ka yi kana sha'awar abu, sai kawai ya zo. Sai kawai aka ce banda waccan. Sai shi ɗaya ce, to ai waccan ɗin dama dan kada ka daɗe ne ka dawwama baka mutu ba a wannan ɗin, shi yasa da haka in ka ci kana so ka dawwama, to je ka ci kawai, sai ka ga ka dawwama kana cikin wannan daɗin. Sai yadda sai ya ci, sai aka ce to fito. Sai ya dawo inda sai an yi noma a ci, sai an yi casa, sai an dafa, sai an jira, sai an kunna wuta, sai an haɗa da mahaɗi da magi da onga da waye, sai an zauna an jira abun ya dahu, a ɗanɗana a ji bai yi ba, duk wahala. Ku duba irin wahala da kuke ci a abinci, daga lokacin shuka zuwa niƙa da haƙurin da ake yi har ka sa loma a ƙarshe, duk ka ga kwanan da za a kawo maka, awa nawa aka yi ana kintsa shi. Duk wannan sakamakon wancan abin da ya faru ne a baya. Da yanzu ana can aljanna, duk da dai cewa Allah maɗauki dama haka ya riga ya rubuta don ya kawo mu nan ɗin ya jarraba mu ne. To shine fa hal tura na'udu ila awtanina wa nusallimu, kuna ganin za mu koma zuwa ga Ƙasar mu, wa nusallimu, mi sallama, mu riƙa wa junan mu sallama, domin ita ce gaisuwar da take tsakanin 'yan aljanna. An fahimci abin? Wannan shine baitin da ya kawo. Ina ga kuma sai mu tsaya a kansa, sai mu tashi kan ƙaulin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, shi ma dai kuma a cikin abin da ya shafi wannan wa'azin ne na abin da ya shafi duniya din ko? Inda lokacin ya riga ya tafi, ko za a iya ƙarasa shi? Ya ƙure, to mu haƙura insha Allah. Darasinmu na 78 sai ya zama shine za a tashi akan waƙala Ali ibn Abi Talib. Ya Allah, muna roƙonka ka daidaita mana wannan zukatan. Allah ka kintsa mu da imani. Allah ka kinsa mana san Ƙur'ani da bin Ƙur'ani. Allah ka yi mana maganin cututtukan zukatanmu. Allah ka raba mu da kwaɗayi da hankoron wannan duniya. Allah ka wadatar da mu da halal ɗinka daga barin haram. Allah ka ba mu haƙuri, ka ɗora mu a tafarki madaidaici. Ya Allah, ‘ya'yanmu, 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 ya Allah ka kintsa su. Allah ka ba su basirar fahimtar addinin nan da rayuwar nan yadda ya kamata, su gane yadda ya kamata su rayu akan addini ba akan lamarin duniya ba. Allah ka ba su rayuwa mai amfani bisa tafarki madaidaici. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da kwanciyar hankali. Allah ka mana maganin dukkan abin da ya dame mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.